Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Muna ƙara jajanta ma yan uwa abokan fafutuka bisa wannan jarrabawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Muna addu'ar Allah ya maida mu kowa da mafi alkhairin abin da ya rasa. Kamar yadda muka yi muku alƙawari koya muku yadda ake samun kuɗi online ba tare da ka saka ko sisi ba, ma'ana ba dole sai ka yi investing a wani platform ba. Na tags da muke yi a dab browser da ake samun maƙudan kuɗaɗe ba ɗan kaɗan ba. A duk da kasancewar wasu dama sun riga sun san wannan hanyar, amma wasu ba su sani ba. A mu sani cewa wannan airdrop ɗin da muke so mu kore yanzu airdrop ne ingantacce, ba kamar irin waɗancan airdrop ɗin wadda mutane mafi yawa suka fi sani ba. Farko za mu yi amfani da wasu platform ƙwara biyu da kuma wallet ƙwara biyu wadda su za mu fara nuna muku a kansu. Muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin abubuwan da ake buƙata ka fara a matakin farko. Idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alamun ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi. To bari mu shiga cikin bidiyon. Dan uwa, kai tsaye a matakin farko abin da zaka fara yi shine idan da Android kake amfani zaka je Play Store, idan iPhone kake amfani da shi zaka je App Store, zaka yi downloading na wasu application da zaka ga na nuna musu ka hoton su yanzu. Ga sunan kamar haka. Bayan ka sauke su ɗaya bayan ɗaya, ɗan uwa ka daure ka kalli bidiyon na har ƙarshe domin ka ga yadda ake amfani da su. Wadda za mu fara amfani da ita a yanzu ita ce Benum Wallet. Kuma ba wai ita kaɗai za ka yi amfani da ita ba a wannan airdrop ɗin. Ku biyo mu don ganin yadda ake yi bayan ka shiga Benum Wallet ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga ta buɗe kamar haka, sai ka taɓa browser nan da ke ƙasa, sai ka taɓa alamar search ɗin nan da ke can sama, sai ka rubuta Benum Blockchain Testnet. Bayan ka rubuta kamar haka, sai ka taɓa wannan alamar good ɗin da ke ƙasa. Kawai in dai ka taɓa za ka ɗan jira shi haka, za ka ga yana da ɗan nauyi, za ka ɗan jira shi haka ya buɗe. Yawwa, ka lura da kyau, bayan ya buɗe za ka ga nan gurin inda aka rubuta Benum Blockchain Testnet Campaign. To shi za ka taɓa kawai, sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, za ka iya ganin naka ya ɗan fi nawa daɗewa, ƙila yana searching, amma ka yi haƙuri saboda yana da ɗan nauyi. To in ya buɗe kamar haka, sai ka ja shi sama haka. Yawwa, sai ka ja shi sama kamar haka. Ka ja shi sama haka, sai ka ga ga number 2, sai ka taɓa shi kamar haka. Masu kwamfuta za ku ga naku ya fi sauri faka-faka. To gaskiya masu waya mu yi haƙuri, mafi yawa sun fi amfani da waya, shi yasa muke nunawa a waya. Yawwa, ga nan sun ce mu yi connecting da wallet ɗinmu, sai ka taɓa connect wallet, sai ka taɓa select, sai ka taɓa nan gurin. Shikenan, ka yi connecting da wallet ɗinka, sai ka ja shi sama kamar haka, sai ka yi login na Twitter ɗinka. Bayan ya buɗe kamar haka, sai ka lura da hoton da suka ce ka taɓa. Ga misali, ga nan a sama sun ce mu saka musu hoton da yake da alamar earpiece. To sai mu duba a cikin gidan mu gani. A yauwa, ga su nan daga nan ƙasa, ga wani nan bari mu taɓa, ga nan mun taɓa, ga ɗayan nan shi ma bari mu taɓa. Yauwa, to su ke da masu alamar earpiece, sai mu taɓa next. To ga nan sun ƙara cewa mu sa musu hoto mai alamar earpiece. Yauwa, sai ka lura da abin da suka ce a sama. Yau ga wani nan mun taɓa, ga wani nan daga nan ƙasa. Yau ga nan shi ma mun taɓa. Sai ka taɓa verify. Lokaci za ka jira sa a ko da ka ga ka taɓa ka ya ga yayi shiru. Saboda kamar yadda na faɗa, app ɗin yana da ɗan nauyi. Ga ya tafi, muna jiran sa ya gama.
Yauwa ɗan uwa, a cikin application da na ce ku sauke, kar ka manta cewa akwai X. To sai ka saka username da kai amfani da ita wurin register da password.
Bayan kai ma ka saka username naka da password ko kuma email ɗin da ka yi amfani da shi wajen register da password, sai ka zo nan gurin daga ƙasan nan, bari in ɗan buɗe muku shi. Shikenan, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa sign in. Task page error. To ɗan uwa, idan ka riski irin wannan matsalar, kawai sai ka taɓa tsagan nan guda uku nan da ke sama, sai ka taɓa reload. To a ga nan kuma yau suna nuna mana cewa username ɗin da muka sa baya aiki ko kuma mun yi kuskure wajen sa. To kawai in ka riski irin wannan matsalar, kawai ka buɗe sabon account, kawai sai ka taɓa sign up ɗin nan, ka buɗe sabo tun da dama aikin da za ka yi da shi kenan. Yauwa, idan ya nuna ma kamar haka, sai ka taɓa create account. Yauwa, sai ka zo nan gurin ka saka full name da kake so ka yi amfani da shi. Bari mu saka namu kamar haka. Yauwa, sai ka sauka nan ƙasa, sai ka shigar da email ɗinka da kake buƙatar kai amfani da shi. Bari mu saka namu kamar haka. Yauwa, sai ka zo daga nan ƙasa, sai ka shigar da date of birth naka. Yauwa, sai ka taɓa set ɗin nan. Yauwa, ga nan za ku ga ya zo ya shiga. Kawai kai tsaye sai ka taɓa next. Sai ka ƙara taɓa next. Sai ka taɓa sign up ɗin nan da ke ƙasa. Yauwa, sai ka taɓa nan gurin. Yauwa, ka lura da kyau, nan gurin ga wata alamar hannu, ga kuma hoton wannan abin da nake taɓa yana canzawa. To za ka saita shi kamar yadda ka ga fuskan shi ya dubi alamar inda hannun ya nufa. To nan za ka taɓa. Ga nan za ka ga in ka taɓa shi gefe da gefe hoton yana jujjuya ko. To santan inda hannun nan ya kalla nan za ka sa hoton fuskan abin ya kalla. Ga nan, bari mu saita, ga nan sai ka taɓa submit. Yau ga nan yanzu sun ƙara nuna kuma mu sa wannan hoton ya kalli can. Ga nan mun sa, sai ka ƙara taɓa submit in ka saita shi haka. Kawai hoton hannun za ka yi amfani da shi, duk inda ka ga an nuna ma da hannu to hoton abin za ka sa ya kalli gurin. Ga nan mun sa wannan sai ya kalli santa. Kawai sai ka taɓa submit. To ga nan mun yi kuskure, ba mu yi daidai ba, sun ce try again. Akwai inda muka sa bai daidai ba, bari mu ƙara maimaita. Yau ga nan sun ce mu sa shi ya kalli ƙasa. Bari mu juya shi. Ga nan in ka taɓa gefen za ga yana canzawa, sai mu sa shi ya kalli nan ɓarayin santan ƙasa kenan. Yau ga nan sai mu taɓa submit. Yau ga nan sai mu sa shi kuma ya kalli nan ɓarayin, sai ka sa shi ya kalli santan inda hannun ya kalla. Yau ga nan bari mu ƙara taɓa submit. Ga nan kuma sun ce mu sa wannan hoton ya kalli santan sama. Ga nan mun saita shi kamar haka, sai mu ƙara taɓa submit ɗin nan. Bari mu taɓa mu ga. To kai tsaye yanzu mun riga mun saita wannan. Sai abu na gaba shine zaka shigar da verification code da suka tura ma ta email ɗin da ka saka musu. Sai ka je ka duba email ɗinka, zaka ga sun tura ma wannan code ɗin ƙwara shida. Yawwa, ga code ɗinmu nan mun ɗauko mun saka kai tsaye, sai ka taɓa next da ke ƙasa. Yawwa, sai nan gurin zaka zo ka shigar da password ɗinka wanda ka san ba za ka manta ba, ma'ana mai sauƙi sosai a wajenka kuma mai wahalar canka a wurin wani. Bayan ka saka sai ka ƙara taɓa next da ke ƙasa.
Nan gurin gashi nan sun ce ka sa hoto, kawai sai ka taɓa skip ɗin nan da ke ƙasa.
Za ka ga username nan da suka baka, za ka ga namu nan. Za ka iya canza in kana buƙatan ka canza, za kuma ka iya barin sa yadda yake.
Zan canza shi, zan mai da shi Arewa Online 2. To kawai sai ka taɓa next da ke ƙasa. Ka lura da kyau, wata in ka canza username zaka ga sun ce ma bai yi daidai ba ko kuma ba su ba. To akwai mai irin shi ne, sai ka sa wani abu daban. To nan gurin ma zaka ƙara taɓa wannan authenticate ɗin, gayi nan. To nan gurin kuma za ka yi selecting ɗin hoto ɗaya. Sai ka taɓa hoto ƙwara ɗaya, gayi nan mun ɗauki namu. To kawai shikenan, kai tsaye gayi nan za ku ga mun kammala ta nan ɓarayin. Bari ku ga abu na gaba. To ga nan ya ce error, kawai sai ka taɓa OK. Kai ma in naka ya ce error haka, sai ka taɓa OK. Ga yana account ɗin ya riga ya buɗe, sai ka taɓa nan gurin. Za ka iya yin following ɗin koda mutum uku, sai ka zo ka taɓa nan saman, ka koma Benin a blockchain testnet. Bayan ya buɗe ma kamar haka, za ka zo ka taɓa nan gurin kamar yadda ka taɓa a baya. Yawwa, sai ka ja shi sama kamar haka. Za ka ja shi sama kamar yadda ka yi a farko. Number 2, kar ka manta. Number 2 ga ta nan, start testnet, sai ka ƙara taɓa ta kamar yadda ka yi a baya. Sai ka ja shi sama haka, saboda wannan wallet ɗinmu ne da muka yi connecting ɗazu. Ga nan, sai ka yi login na Twitter ɗinka wanda ka buɗe yanzu. Za ka taɓa login, sai ka saka username da password ɗinka da ka buɗe na yanzu. A to nan gurin gayi nan sun ƙara cewa mu saka musu hoton da yake da alamar abin da suka nuna mana a sama. To earpiece ne kamar na ɗazu. Bari mu selecting na earpiece, ga su nan mun ɗauka, sai mu taɓa next. Yawwa, sun ƙara cewa mu ƙara saka musu alamar earpiece, sai ka duba masu alamar earpiece, sai ka taɓa kansu. Gayi nan, sai ka taɓa verifying. Kai naka ya iya yiwuwa su baka wani abu ne daban ba earpiece ba. Kawai shikenan, sai ka taɓa authorize app. Bayan ka taɓa, za ka ɗan jira shi kamar yanzu da ka ga muna jira. Masu kwamfuta za ku ga naku ya fi sauri, amma mafi yawan mutane sun fi amfani da waya, shi yasa muke koya muku da waya.
Yawwa, gayi nan abu na farko za ku ga mun riga mun yi connecting da wallet namu. Abu na biyu, gayi nan mun yi login na Twitter namu. A yanzu abu na uku da za ka yi kawai shine, in ka duba daga nan ƙasa, za ka zo ka taɓa wannan plus ɗin da ke gefe. Kawai taɓa shi za ka yi haka. Ba ruwanka da rubuta wani abu, kawai sai ka jira. In ka taɓa shi, da yake yana da ɗan nauyi, za ka ɗan jira shi. Kamar yanzu kun ga na taɓa ina jira. Zai kai ka Twitter naka da kai connecting kai tsaye. Shi yasa ina ba da shawara ma ɗan uwa gaskiya, a ku buɗe wani account ɗin ne kawai. In ya kai ka wurin login na Twitter ɗinka, sai ka buɗe wani account ɗin personal, ya zama kawai airdrop za ka riƙa yi kawai a kansa. Yawwa, idan kuka duba za ku ga nan ba za mu rubuta komai ba, da saƙon da ake buƙatan ka yi posting ɗin da komai yadda su suke buƙatar shi, ga nan ya zo maka a haka. Kawai abin da za ka yi, za ka taɓa wannan post ɗin da ke sama, ga idan na taɓa. In ka taɓa, za ka ɗan jira su haka kamar yadda ka ga ina jira. Sai ka taɓa nan. Shikenan, yanzu ga nan ka riga a posting ɗinka ya riga ya tafi. To kawai kai tsaye abinda za ka yi kawai yanzu shikenan, mun riga mun yi masu posting ɗin nan. To sai ka taɓa nan saman nan haka. Kawai in ka taɓa sa, ga shikenan, ga nan zaka ga Binom Blockchain Testnet. Idan kai naka bai fito a haka ba, baya maka saving. To yadda ka rubuta shi a farkon dai haka zaka sake rubutawa a nan saman kawai. Amma mu tun da dama ga namu nan, duk in muka rubuta yana saving, kawai sai ka taɓa kansa haka. Yawwa, idan ya buɗe kamar haka, shi ɗin dai shi zaka sake taɓa, ga nan na farko a da yake sama. Yawwa, ga nan shi ɗin da shi zaka ƙara taɓa start testnet. To kawai kai tsaye sai ka zo ka taɓa nan.
Yauwa, ga nan zaka ga task complete. Shikenan, yanzu mun gama task guda ɗaya. Ga nan sun ba mu token ɗinsu guda 50 da za mu fara amfani da shi. Ga nan sun ce mu cire. Sai ka taɓa nan da ke ƙasa, sai ka taɓa submit, sai ka shigar da password da ka yi amfani da shi wajen rijista a Benin wallet naka. Idan thumbprint ka seta, thumbprint za ka yi amfani da shi kawai kai tsaye. Yauwa, bari in ɗan ɓoye password ɗina sai in saka. Bayan ka shigar da password ɗinka, ka taɓa submit ko thumbprint, sai ka jira shi kamar yadda za ka gani. Gashi nan muna jira yana processing. Yauwa, ga nan successfully claiming. Shikenan, yanzu ga nan mun cire guda 50 da suka ba mu. To wannan shine task guda ɗaya. Eh, shine task guda ɗaya. Yanzu mun riga mun gama task guda ɗaya daga cikin task ɗin da za mu fara koya muku. To yanzu in kuka duba za ku ga wasu gida-gida nan a nan. To wannan shine abin da za mu ci gaba a bidiyon mu na gaba, saboda in kuka lura bidiyon yayi tsawo sosai. Ban so ya tsawo sosai ba, amma yayi tsawo saboda shimfiɗa da kuma matakin farko na abin da za mu fara koya muku. Insha Allahu na gaba ba za su yi tsawo haka ba, duk da kasancewar connecting da muka yi da Twitter shine abin da ya ɗan ja lokaci, kuma na san kuma in kuka zo yi za ku ga wurin ya ɗan ɓata muku lokaci sosai. Shine dalilin da yasa a bidiyon ya tsawo. Insha Allahu ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda ake yin task na biyu da za mu nuna muku shi kuma. Kar ka manta ɗan uwa, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka duba description ko comment section, za ka ga mun ajiye maka link na Telegram a group namu, musamman na academy, saboda akwai abubuwan da za ka iya yin tambaya a gurin kai tsaye a magance ma matsalar ka, tare kuma da samun wasu ƙila yayu ma abubuwan da ba ma ɗora su a channel, saboda akwai abubuwan da muke ganin mutane suna amfana da su, za su iya amfana ta yadda za muke saka musu su a cikin wannan group ɗin namu, ta yadda kai da kake bibiye da mu a channel kaɗai ba za ka riƙa samun irin waɗannan abubuwan da suke zuwa irin emergency faka-faka ana so a yi su a samu a wuce wurin ba. To kai tsaye ɗan uwa, wannan shine a taƙaice bidiyon mu na yau. Ko biyo mu bidiyon mu na gaba don ganin yadda za ake yin task na biyu insha Allahu. Kar ka manta ɗan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗin mu, ko kuma ka daɗe dama a channel ɗin mu amma baka danna subscribe ba, to ka daure ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Kar ka manta cewa yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi. Sannan kar ka manta da Allah ku daure ku danna mana alamar like, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji daɗin ci gaba da kawo muku shirye-shirye kowane lokaci. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.